Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zo muku a gidan talabijin ta Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star 9 da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Famsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da kuma Albarka FM da ke Bauchi, har ma da Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, sai kuma Caliphate FM da ke Sokoto, da Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai Bayawuri FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. To yau kuwa a cikin shirin wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta, za mu fara ne tattaunawa a game da kiraye-kirayen da ƙungiyar lauyoyi da kuma sauran al'ummar ƙasa suke yi domin ganin an fitar da babban alkali na babbar kotu a jihar Kebbi, mai shari'a Faruku Hassan Bunza, da kuma shugaban ƙaramar hukumar Bungudu Nura Abdullahi, wanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su tare kuma da hallaka wasu jami'an 'yan sanda guda biyu har ma da 'yan sa kai. Ita kuwa Majalisar Wakilan Najeriya ta baiwa babban sufatan 'yan sanda na ƙasa wato wa'adin sa'o'i 48 ne da tabbatar ta gurfanar da wanda ake zargi da shugabancin hukuma ta bogi a Najeriya Adeyemi. Sannan wata babbar kotu a jihar Legas kuwa ta bayar da umarni domin rushe kamfanin na sarrafa ƙwayoyin maye wanda ƙarfinsu ya kai daidai da hodar Iblis da kuma darajar kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 480,000, wanda kuma aka same shi a cikin jihar Ogun. To amma kamun jima cikin shirin, a nan nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da bitar shirin namu na yau ta kunsa.
Sanin dai kowa ne, tsaron ƙasa babban nauyi ne da ya rataya a kan kowace gwamnati da ke kan mulki, ta yadda za ta ɗauki nauyin al'ummarta ta kowane bigire na rayuwa domin tabbatar da samar da tsaro ga rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar ƙasa. Wannan ne yasa dai gwamnatin Najeriya da kuma shugabannin hukumomin tsaro har ma da sauran jami'an tsaro suke ɗauki ba daɗi a ƙoƙarin da suke domin tabbatar da ganin an samar da tsaro a ƙasarmu Najeriya. Duk kuwa da cewa wannan matsala tana cin karo da matsaloli da yawa, musamman ganin irin dogon lokaci da aka ɗauka ana fuskantar ƙalubalen tsaro a sassan Najeriya, wanda abin ya fara daga wani ɓangare na ƙasa ya kuma ci gaba da yaɗuwa zuwa wasu sassa da ke faɗin Najeriya, wanda yanzu haka dai masana suke ganin matsalar tsaro wani al'amari ne da yake neman karaɗe ƙasar baki ɗaya. To amma dai ta wani ɓangare akan yaba wa jami'an tsaro ne, musamman ma a duk lokacin da suka samu wata gagarumin nasara wajen hallaka 'yan ta'adda ko kuma kame wasu 'yan ta'adda. Sa'annan akan kuma nuna gazawar gwamnati duk lokacin da aka samu wata matsala da ta shafi tamkar wato matsaloli na tsaro, idan 'yan ta'adda suka zo suka yi mamaya ko kuma suka shiga wasu ƙauyuka suka je suka yi garkuwa da mutane ko kuma suka je suka yi wa mutane kisan gilla. A 'yan tsakanin nan ma dai jami'an tsaro na Operation Haɗin Kai da ke fafutukar yaƙi da ta'addanci a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun ce sun sake samun wata gagarumin nasara ne a lokacin da suka kai wani samame ta yin amfani da jirgi mara matuƙi wajen kai hari wajen sansanin 'yan ta'addan nan na ISWAP, inda suka ce sun samu nasara wajen hallaka kimanin guda 20 daga cikinsu, sa'annan kuma sun lalata wasu makamai masu tarin yawa wanda 'yan ta'addan suke amfani da su domin kai hari a wasu yankuna da ya haɗa da tafkin Chadi da kuma su ɓangarori da ke sassan jihar Borno. Dai za a iya cewa ana wata ga wata a dai lokacin kuwa da ake yabawa jami'an tsaron kan irin wannan gagarumin nasara da suka samu, wanda ake kallanta a matsayin wata hanya ce ta daƙile ta'addanci a arewacin Najeriya da kuma sauran sassan ƙasar nan. Sai kuma wasu 'yan ta'adda suka yi garkuwa da kimanin mutane 50 da kuma tilastawa wasu biyan kuɗaɗen haraji, muddin dai suna son su samu tsira ga rayukansu da kuma ci gaba da zama a matsugunansu a shiyar wasu ƙauyuka da ke yankin da mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya fito, wanda al'umma suke kallon wannan abu a matsayin wata gazawa ce ga jami'an tsaro, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suke ɗauki ba daɗi a wannan yankuna, suke kuma hallaka al'umma, suke yin garkuwa da su tare kuma da ƙaƙabawa mutane biyan kuɗaɗen haraji. Hakan dai ya sa al'ummar ƙasa suke ci gaba da yin kiraye-kiraye ga hukumomin tsaro da kuma sauran jami'an tsaro su ƙara zage dantse ƙoƙarin da ake yi domin tabbatar da ganin an samar da tsaro na rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya.
To yau a cikin shirin kuwa muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amura ne da kullum.
Sai kuma Madina Dauda na Dabo, wadda ita ce shugabar wakilan Muryar Amurka a nan ƙasa Najeriya. Sai kuma Hassan Sardauna, wanda mai fashin baki ne akan al'amura ne yau da kullum. To amma kamun duma cikin shirin, a nan ta kasance tare da mu domin jin abin da bita tamu ta yau ta kunsa.
Ni dai wannan matsala dai gashi nan dai kaman yaƙi yaƙi, ana nema a samu solution, mafita akan wannan abu, amma dai abin kaman in yayi dan sauƙi can baya sai ka ji kuma abin ya ƙara wannan ya eh. To ina dai fata dai Allah dai ya kawo mana mafitan wannan problem ɗin da muke ciki. Abin da zan ce ni dai advice ɗina, ina kira ga gwamnati su ƙara ma jami'an tsaro, ƙara ƙarfafa su ta fannin albashinsu.
Eto a yanzu kan kamar da take tafiya, rashin tsaro dai babu ba ne yake ɓoye a cikin ƙasar nan yanzu. Kowa ya san cewa rashin tsaron nan ya kawo rashin zaman lafiya kowane ɓangare, har ma da arewa suna fama da wannan rashin tsaron.
Kuma da ta bakin wasu 'yan Najeriya kenan a game da yawan garkuwa da ake ci gaba da fuskanta da kuma yadda abin yake canza salo a ƙasar mu Najeriya. Yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. To mun gadi a yanzu haka da za mu iya cewa ƙungiyar lauyoyi ta fito tana ɗaya a gaba-gaba cikin al'ummar ƙasa da suke ci gaba da yin kiraye-kiraye domin ganin dukkanin mahukunta da kuma sauran masu ruwa da tsaki sun yi dukkanin abin da ya kamata don ganin an kuɓutar da shi wannan babban alkali na kotun jihar Kebbi, wato mai shari'a Faruk Hassan Bunza, da kuma shugaban karamar hukumar Bungudu Nura Abdullahi, wanda kuwa 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. Wani ke bayan ma garkuwa da su a lokacin da suke wannan ake wannan badakala, har ma sun hallaka wasu jami'an 'yan sanda guda biyu a jihar Zamfaran da kuma wasu 'yan sa kai da dama. Wannan kuwa ya biyo bayan yanayin yadda ci gaba da yin garkuwa da mutane kamar sai ma karuwa yake yi, musamman ma gani da 'yan ta'adda dama sun ce za su fara wato kai hari ga wasu manyan ƙasa. To wasu na ganin alamun cewa magana da 'yan ta'adda nan suka yi a baya ta fara tabbata ne, ko kuwa abin yake?
To Aminu, dama mun sha faɗa cewa masu mulki suna ganin kamar wannan ta'addancin akan talaka kawai yake. Mu kuma mun sha tattaunawa da ƙwararru akan harkokin tsaro. Abinda suke cewa, yau da gobe bata bar komi ba, idan waɗannan 'yan ta'addan suka gama kassara mutanen ƙauye, suka gama samun kuɗi daga mutanen ƙauye talakawa, suka tara dukiyar da ta ishe su sayan manyan mukamai, kuma suka ƙara yawa, to za su shigo su fara kamun manyan mutane, domin nan ne kuɗin yake na gaskiya. Kuma idan ba a ciyo kan wannan ta'addancin ba, masu wato nazari suna cewa ba mamaki ya mamaye Najeriya nan gaba ɗaya, ko dai ka zama ɗan ta'adda ko kuma ka zama mataimakin ta'addanci ko kuma ka miƙa wuya su halaka ka. To halin da muke ciki, an shiga tsakiya mai wuya, mutane sun fara miƙa wuya suna yin ta'addanci saboda idan baka yi ba, yi ma za a yi. Kuma an wayi gari babu ceto ko ina idan ba jama'a suka taru suka ceci kansu ba. A can baya an fara taɓa sarakuna, mun san lokacin da aka kama shi kan shi sarki Emir na Bungudu, ya yi wajen kusan wata 2 hannun 'yan ta'adda. Emir ne basarake suka kama nan hanyar Kaduna. Kuma sun je Bagega sun kama sarki shi ma a cikin fadarsa. Kuma an kama mataimakin sufeto janar na 'yan sanda, an kashe DPO, an kashe babban jami'in 'yan sanda, an kashe manyan sojoji, an kashe har da janar-janar. Yanzu an dawo ana kamun janar-janar na sojoji masu ritaya. Kan mu manta tsohon shugaban hukumar bautar ƙasa ta Najeriya, Janar Tsiga a Katsina, 'yan ta'adda sun kama shi ya share fiye da wata 2 hannunsu. Suka zo suka kama Janar Rabe wanda suka kashe kwanakin nan da shi da matarsa, aka sako matarsa. Kaga abu ya kai ga janar-janar kenan. To yanzu kuma Abu ya koma ya fara kai ga alƙalai su kuma. Kuma alƙali ba ƙaramin alƙali ba, alƙalin babbar kotu. Alƙali Faruku Bunza yana cikin alƙalai masu basira, wato masu zalaƙa, masu adalci a jihar Kebbi. Yau gashi ‘yan ta'adda sun kame shi, kuma Allah ɗaya san yadda za a ƙare ba. Ƙungiyar lauyoyi da suka fito suna kira a ƙwato ko a tabbatar da an ƙwato ko an dawo da wannan alƙali ga 'yan ta'adda. To za mu iya cewa wato ƙungiyar lauyoyi na Najeriya ana zargin su suna da hannu wajen ƙara ma ta'addanci armashi a Najeriya. Domin idan an kai 'yan ta'adda kotu, ana ganin yadda mambobin ƙungiyar lauyoyi ke zuwa su tsaya musu a kuma kuɓutar da su, wasu ma su samu baili daga nan su gudu su ci gaba da ta'addanci. Don haka da ƙungiyar lauyoyi da alƙalai ba su da bakin magana game da ta'addanci a Najeriya, saboda an sha kai a kama ɗan ta'adda ana masa bincike ya faɗi cewa ai an taɓa kai shi kotu, amma an ka sake shi, kaga wasu sake shi. Daga lauya ne sai alƙali. A jihar Katsina an samu wani lauya wanda ya ruwa da tsaki aka sake ɗan ta'adda har aka wato yaudari alƙali ya sa hannu aka sake ɗan ta'adda tare da wasu ma'aikatan kotu. Saboda haka wannan abun an yi shi a jihar Katsina, kuma a kotuna da yawa na arewa an kai 'yan ta'adda, kuma da yawa an sha samun misalai na sake su da ake yi. To ashe kaga idan sun zo yanzu sun fara kama manyan alƙalai, to ba mamaki idan za su kama lauya sai wanda ya kai senior advocate, don sai sun jinjina, wanda sun ka jinjina suka ji alƙali ya kai alƙalin babban kotu, to haka in za a kama lauya shi ma ba a kama ƙarami. Sa'an nan daga nan mun faɗa, mun sha faɗa, waɗannan 'yan ta'addan idan ba a bi su cikin dazuzzukan nan aka yaƙe su ba, to za su fara kama idan gwamna yana gidan gwamnati an zagaye shi da tsaro, dangi ne ai sun san inda dangin gwamna suke, kuma sun san inda ƙaunar gwamna ko ya gwamna ke aure, kuma sun san in sun kamo ta ana samun wani abu, to su sani danginsu da ‘yan uwansu ba su tsira ba, ministoci su sani danginsu da ‘yan uwansu ba su tsira ba, duk wani mai ji cewa yana da tsaro Najeriya, to akwai dangin shi, akwai ‘yan uwan shi da ba su da tsaro, sannan akwai ranar aji aiki, wanda muka ga an kama waɗannan janar-janar, wanda muka ga an kama kwamishinonin 'yan sanda a baya, haka kai ma janar mai ci yanzu wanda aka cewa ka tura soja ka ƙiya, kai ma minista wanda aka kasafin kuɗi na tsaro ka wawushe, to ka sani ranar barin aiki na nan, kuma ranar nan ma'aikatan tsaron da suka zagaye ka za a rage maka su, da kai da 'ya'yanka da danginku za ku dawo cikin talakawa, kuma 'yan ta'adda su kama tara-tara da ku, kuma duk sace-sacen da ka yi sai ka shiga hannunsu. In ka yi sa'a ka hito ka sha buloli, ka hito ka biya kuɗi maƙudai. Idan baka yi sa'a ba kuma abin da ya ci waɗancan na baya kai ma sai sun ci ka. Don haka ƙungiyar lauyoyi su sani in ya kama lokaci ya yi da za su ja hankalin 'yan uwansu da ke yi ma 'yan ta'adda tsaye, da alƙalai su sani ba sani ba sabo rashin ragowa ga 'yan ta'adda yanzu lokacin shi yayi. Don haka idan ana tsaya ma 'yan ta'adda ana kwato su in sun yi laihi, a je a tsaya musu kotu. Mun kwana-kwanan nan mun ga abin da kotun 'yan ta'adda ta yi, kotun Abuja ta yi, inda aka gaba gurfanar da wasu 'yan ta'adda aka yanke musu hukuncin zaman rai da rai gidan yari. Kai ka san wannan alƙalin, idan da ya san abin da ta'addancin nan yake ciki, da alƙalin nan ɗan Zamfara ne ko ɗan Kebbi ko ɗan Katsina, da ya san cewa ɗaurin rai da rai bai ishi ɗan ta'adda ba a Najeriya. Amma kuma gwamnoni su sani, ‘yan ta'addan da aka yanke ma hukuncin kisa suna nan gidan yari, gwamna ya kisa hannu balle a kashe su. To wannan duka taimaka ma ta'addanci na, da alƙalin da ya ɗaure ma ɗan ta'adda, ya ɗaure ɗan ta'adda ɗaurin rai da rai, da kai ma ɗan ma'aikacin tsaron da ka kamo ɗan ta'adda, Wa ya ce ka kamo shi ka kai kotu, tunda ka san ƙarshen ta alƙalai sakin shi za su yi, ko kuma su su shiga gidan yari su ƙwato wanda an ka tsare? Wa ya ce sai ka kai shi, tunda doka ta baka dama ka bindige shi nan da nan, kana ganin shi ka sa masa dalma? Amma sai su ƙiya saboda abin da ake zargi na munafunci da kuma hannu cikin sha'anin ta'addanci ga ma'aikatan tsaro da jami'an gwamnati.
Madina, ko a baya an daɗe ana korafi ga su jami'an tsaro, ana ganin kamar akwai gazawa ne daga ɓangaren su, ganin cewa 'yan ta'adda za su fito ƙarara su rinka magana cewa za su kai hari wajen wasu ƙauyuka ko kuma za su kai hari wani guri. Sai ga ba wani mataki za ke ɗauka, kuma alƙawarin da suka za su kai harin za ka sai hakan ta faru. Ko kuma su fito ƙarara su nuna cewa idan ba a yi musu kaza ko an biya su wani kuɗi na fansa ba, to fa ga irin matakin da za su ɗauka. Kuma za ga idan ba a yin ba sai sun ɗauki wannan mataki, za ga jami'an tsaron ba sa iya komai. To yanzu abu ma an wuce nan. Ka suna fito suna cewa ma su sun wuce batun har-haren da suke kaiwa ƙauyuka ko kuma talakawa ko kuma su al'umma daban, wato manya ma za su fara kai hari, kuma ga hakan ta fara tabbata. Saboda haka me hakan yake nuna game ga sha'anin tsarin tsaron ƙasar?
Wannan yana nuna cewa sun rena matakan da gwamnati ke ɗauka, in ma har ana ɗauka, Aminu. In ba haka ba, me zai sa su da ma ya kamata a ce suna jin tsoron kada a kamo su ko a kashe su, suna fitowa ma su yi magana da wani jin kai da alfahari da nuna cewa su wasu aba ne? Sun raina gwamnati, sun raina al'umma, sun raina kowa. In ba haka ba, Aminu, ba za su riƙa yin abubuwan da suke yin nan ba yanzu, wato har dangwale suke mana ma a idanu. In kuna ganin cewa waɗanda muke kama waɗanda ke shigowa daji ne mu kama su, masu neman abinci ko noma ko na abu, to yanzu mun fara kama manyan ku don ku san cewa mun isa. To wallahi wannan abu dai ana wa gwamnati ne, me zan ce ne, akwai kalaman da ya kamata amfani da shi cewa ana nuna ma gwamnati cewa ta gaza. Kawai ba abin da zan gaya maka, Aminu, suna nuna ma gwamnati cewa gwamnati ta gaza. Yanzu ka ji labarin irin tsofaffin sojoji da ma waɗanda ke aikin soja da suke kamawa, wasu su kashe, wasu su sako bayan an sallame su da kuɗaɗe da wane ne da wane ne. Ai nuna isa ne. Sun nuna cewa sun fi ƙarfin gwamnati. Tuntuni ake magana gwamnati ki amfani da ƙarfinki da kuɗaɗen da kike da su, ki amfani da su wajen kawo wa mutanen ƙasa sauƙin waɗannan ta'addancin. Amma sun bar mutanen nan suna abin da suka ga dama. Kwanan nan ake cewa an ɗauki sojoji ne ko 28,000 ƙari.
Za a ƙara.
Za a ƙara akan wanda ake da su. To 28,000, Aminu, yanzu in ni da kai aka ba dama na ɗaukan sojoji, za mu ɗauki sojoji 28,000 ne? Ko za mu ɗauki sojoji miliyan 1 saboda a ƙara ƙarfi a wajen yaƙan waɗannan mutanen? Ni da kai ba za mu ɗauki 28 ba, za mu ɗauki miliyan 1 inda hali. Saboda a ƙara ƙarfi wajen abin. Su sani cewa in sun zo fito na fito ne, to ai fa ga waɗanda za su fito na fito da su, kuma a samo musu makamai da za su yi aiki da su. Wallahi duk wannan abin da suke yi suna ma gwamnatin tarayya gwalo ne wallahi. Ni da kai ai mu ƙanana ne, sai dai mu ta faɗa saboda aikinmu ya ba mu dama na mu faɗa, mu ja kunne, mu ba da shawarwarin abin da za a yi. Amma wannan matakai da ake ji yanzu, an ɗauki sojojin, an ɗauki gashi na manyan lauyoyin ƙasa, yanzu ba wanda ake so a bari. Yanzu an daina ma kama ƙanana, sai manyan yanzu ake kamawa, inda in suka ce miliyan 100 muke so za a iya ba su. Gwamnati ta dage ta yi abin da ya dace. Na yadda cewa ba ƙasa a duniya da ba ta fuskantar irin waɗannan ƙalubale na harkar tsaro, amma ta Najeriya nan ta yi yawa gaskiya, Aminu. Gwamnati ne ake wa bayani yanzu ta fahimci cewa wannan abu na neman fin ƙarfinta. Saboda haka ta dage yanzu ta samo ƙwararru waɗanda za su ba da hanyoyi da za a fita daga wannan matsala da ake ciki, saboda 'yan ta'adda su daina ma gwamnati gwalo.
To Sardauna, a daidai lokacin da wato kake gani ya kamata a ce Najeriya ta zama ita ce kan mafaka ga sauran al'umman nahiyar Afirka ta yanzu, musamman ganinta, girmanta da kuma irin haɓakarta da fannin tattalin arziki da yawan al'umma. Wanda ke dan wata matsala ta taro ya kamata a ce ƙarfin da take da shi Musamman na sha'anin harkar jami'an tsaro, tana da ƙarfin da za ta kawar da duk wani ta'addanci, tunda tana zuwa wata ƙasa ma ta je ta yi nasara. To amma kuma za ka samu gazawar haka, wanda yake 'yan Najeriya da kuma sauran al'ummar ƙasa suna mamaki ya aka yi wannan ta'addanci yake nema ya fi ƙarfin jami'an tsaron, ganin an ɗauki dogon lokaci a ta fama har yanzu abin an kasa kawo ƙarshensa. Saboda haka ka gamsu da cewa ƙarancin jami'an tsaron ne da kuma kayayyakin aiki jawo haka, ko kuwa abin da ake ta zargin cewa akwai cin hanci wurin yaƙi ta'addancin nan kusan shi ne babban umman a ba'isin matsala?
To, Malam Aminu, wayannan abubuwan da ka tambaya kowanne akwai shi. Na farko, akwai ƙarancin jami'an tsaro. Misali, me ya kawo dalilin da ake magana ɗaukan 'yan sandan jiha? Ai saboda na tarayyan sun yi kaɗan. A doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya, a kowane ɗan sanda inda za ka iske shi, to ya kamata yana kula da mutum da ba su wuce mutum 400 ba. To a nan an yi bincike ya nuna cewar a kowane al'umma kusan 600 zuwa 700 ake samun ɗan sanda guda. Sannan daga lokacin yaƙe-yaƙen nan da suka bayyana, domin yaƙe-yaƙe ne irin su ISWAP, su Boko Haram, su wannan banditry ɗin nan, su Lakurawa ne, su Mamudawa ne, akwai ma wai sai malam, akwai IPOB, a duk ga nan. To da Ansaruddin. Wannan dole ne ka yarda cewar an kashe 'yan sanda da yawa, an kashe ma sojoji da yawa, an kashe duk wani nau'i na tsaro a ƙasar nan. Saboda haka kuma ko babu misali kisa, ai ya kamata ana tsofewa. To yau shekara 10 kusan 16 ana wannan harkar ta'addanci. Saboda haka banda wanda suka mutu, banda wanda suka ajiye aiki, wasu ma ba a san inda suke ba. A cikin bayanan da Mungadi ya yi ɗazu, ya ambaci wasu tsofaffin janarori da aka kashe. Irin wannan Abubakar Rabe, irin su Janar Alkali, irin gasunan Janar Uba da makamantansu. Wannan janarori ake magana, akwai kwanal kwanal, akwai laftanar, to ballantana kuma soja, ƙananan sojoji. Idan ka ce ƙaranci, dole ka yarda da wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, idan kuma ka ce rashin kayan aiki, shi ma za ka yarda da wannan. Dalili, matuƙar ana amfani da kayan aiki na soja, albarusai da waye da shauransu da bama bamai, dole suna ƙarewa. Idan ba a me ake cewa ƙarowa, to lallai hakika za a samu matsala. A wasu lokuta a baya, kamar 'yan watannin baya 7 zuwa 8, za ka gane wani abu na faruwa da yawa a ƙasar nan. Lokacin aka yi ta kashe waɗannan irin mutanen jami'an tsaro a ɓangaren gabas nan da su Zamfara da shauransu. Lokacin babu yawan makamai, bi ma'ana ana kan siyo su ne su a kawo. In ka lura kwanan nan ana yawan kai musu hari, an yi haka a Bukuyum in baka manta ba, an yi wani ɓangare na Zamfara ma, sannan kuma su can wajen Borno ɗin da shauransu an yi kai ma 'yan ta'adda hare-hare, an kashe wasu, wasu ma an kama su, ana nasarori masu yawa. To abin da nake so na ce shine, saboda nasarorin da ake yi, ƙarancin nan ya shigo, shi yasa idan aka kura ta tashi a nan, to lokaci sai a ɗebo na can a zo a ɗora akan wannan. Idan ta koma nan wurin sai a ɗebo na can sai a zo a ƙara, irin maneji sosai ake yi misali. Akwai lokacin da ina jin ko General Buratai ne yake ce sojojin da suke arewa maso gabas sojoji 20,000 ne kawai. Kar ka manta akwai wanda suke riƙe da barikoki, rear soldiers. Kar ka manta 'yan sanda ma haka. Kar ka manta jami'an farin kaya na cikin farin kaya su ma haka. Dole ne inda duk zaka kai su akwai wanda zaka bari. Idan ka bi titi zaka je Kaduna ko Kano ko Sokoto ko Enugu, zaka ga jami'an tsaro bakin tituna da sauransu domin kula da waɗanda suke zirga-zirga. Wannan kenan. Sannan a zo a maganar da kake faɗi na ko kasawa suka yi ko ma menene makamantan wannan, a'a. A turancin da kowa yake yi a ƙasar nan a da, in ka lura, ai irin in jifa ta wuce kaina, to ta faɗa kan kowa. To a yanzu jifan tana faɗawa kan kowa ne, har da kai ɗin da da ka faɗi wancan kalmar. Tunda yanzu an kashe janaral, an kashe kwanar, an kama yanzu alƙali, ciyaman da ke kan mulki an kama. Kwanan baya bidiyo ya bayyana Wannan na wanda ya kashe Janar Rabe ya ce saura za su fara kama gwamnoni da sauransu. Ya bayyana ko bidiyon bai bayyana ba? To yanzu an fara da ciyaman, can kuma an ɗauko alƙali. To abinda kawai yake damuna shine wai sai ka ji ƙungiyar lauyoyi ko wani abu. To shikenan an kama Hassan Sardauna ko Mungadi ko Madina Dauda, su lauyoyi ba za su yi magana ba saboda mu ba lauyoyi ba ne? To wannan abin yake bani haushi. Domin ni in ya ma sun fito sun ce wai dole ne a yi abin da ya kamata a yi, a dama jami'an tsaro ba sa yi ne? Suna abin da ya kamata su yi. Yara da aka kama su kaga abin da ya faru. Wancan da aka kama kaga abin da ya faru. Inda zaka gane akwai ƙarancin aiki, bari in baka misali. A waɗanda suka kwato waɗannan na Orire ɗinnan da ke wajen ko Ogbomoso ne ko wane ne wannan karamar hukumar da a jihar Oyo. Akwai jami'in soja mai mukamin lieutenant da aka harba. Idan jami'in tsaro ko soja na da rigan sulke na yaƙi na aikin soji, idan albarushi ya harbe shi daga wani mitoci, to idan ya harba faɗuwa yake komawa. Amma in ka duba a nan aka harbe shi, ya kamata ko yana da rigan silke dan gabaki ɗaya. Wannan shi zai tada ma hankali. An shiga wannan dajin babu rigan silke, to shi in kai maganan ƙarancin kayan aiki, to sai ka zo da wannan nau'in. Amma abin da muke jan hankali shine ita hukuma ko kuma gwamnatin ƙasa ya kamata ta gane wannan abin da Bahaushe yake cewa abin da ya ci awai ba zai bar doma ba. Bi ma'ana in ba a tashi a yi kaman ana yi ba, kada a yi ƙasa a gwiwa. Wallahi tallahi wannan yaƙin zai ci kowa nan ciki kuma ba ta ƙyale kowa ba. To tun da kafin a kai wannan lokacin, tun da dama can mu talaka mu muke can wannan wahalan. Yanzu an fara shigowa 'yan dama dama, to kafin a kai gare su gwara su yi abin da ya kamata.
To mu gada bari mu duba wannan mataki da majalisar wakilai ta fara shirin ɗauka, wato na tabbatar da ganin cewa ta gurfanar da shugaban hukumar nan da ake zargi cewa ta wato ta boge ce, wato Adeyemi, wanda kuma a yanzu haka duk da cewa yana hannun jami'an tsaro, amma dai su majalisa ta umarci shi babban sufetin 'yan sanda da tabbatar ya gabatar da shi a gaban kwamiti da aka kafa na wucin gadi domin bincike akan wannan badakala cikin sa'o'i 48, wanda za mu iya cewa zuwa gobe Laraba da rana kenan. Walau suna ganin cewa yanayin da gwamnati da kuma su kansu majalisa suka sa ido akan wannan bincike, da alamun wannan bincike zai haifar da wato batutuwa da dama, ko kuma a ce da alamun kila ba mamaki allura tana iya tono garmama, kuma da alamun cewa wannan binciken za a yi shi. Saboda ka gamsu da irin tsarin da ita majalisa take shirin ɗauka kan wannan bincike?
Ani ban gamsu da komai ba kan wannan lamarin. Ita majalisar tarayya da ta dokoki da ta sanatoci, ni wannan dai wannan majalisa ta 10 ba su taɓa yin abu guda da ya burge ni ba. Kuma talakawa da yawa sun amince ba su ake wakilta a wannan majalisar ba. Domin babu wani tsari guda wanda mu dai muka sani, ba mu san ko an yi wanda ba mu sani ba, amma dai wanda mu muka sani, wanda majalisar tarayya ko majalisar sanatoci ta yi wanda zai amfani talaka, kuma an yi shi ne tsintsansa saboda talaka. Hasali ma duk wani abin da aka san zai amfani talaka a wannan majalisar an ƙona shi. Saboda haka maganar a je a yi bincike wannan ya zama wani abu da aka saba ji a majalisa tun ba wannan ba. Kuma an san binciken majalisa da shi da labarin teburin mai shayi duk guda ne, ba abin da zai fito bayan binciken. Inda duk mafi yawa ma in ka ji suna bincike akwai wani abu da za a samu a binciken, abin da ake zargin su da shi kenan. Saboda haka majalisa da ma ta sani da ta kama bakinta ta yi shiru, saboda duk wanda ke bibiyar yadda aka aikata wannan laifi na ƙirƙiro hukuma ta bogi ya san cewa ƙarya ne a ce Mr. Adeyemi shi kaɗai ya ƙirƙiro wannan hukuma, ya sa ta cikin kasafin kuɗi, ya buɗa mata asusun banki, ya ɗeba kuɗi daga babban bankin tarayya ya zuba mata, ya zo sakatariyar gwamnati ta tarayya ya kama ofis, ya ɗebo ma'aikata daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya zuba mata, ya gayyato manya-manyan ambasadodi ya yi mitin da su. Ko dai mutum na ture ɗaure Bai da hankali aka bashi wannan labarin, ina ganin ya san ƙarya ake. Kamun a fara wannan bincike, lokacin da wannan magana ta taso, shi wannan Mr. Adeyemi ya faɗi cewa akwai wani aminin, wato mai shiga tsakani tsakanin shi da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, wanda masu sharhi suke zargin cewa ya taɓa aikata wani ƙazamin laifi a ƙasashen waje, ya gudo ya dawo Najeriya har ya zama kakakin majalisa, kamar yadda dai aka saba abin nan Najeriya dama wurin aje juji. To yau shi ne shugaban fada shugaban ƙasa, kuma wannan bincike, wannan labari ya zargo shi cikin wannan al'amari, amma wanda ake cewa shi ne ke shiga tsakani, sai gashi an ji labarin ya yi wata mutuwar fuju'a a wani hotel da ke Abuja. Ana cikin tunanin wannan mutuwar fuju'a, labarin nan ya ɗauko rigirigi, sai kuma aka ji wuta ta kama a wannan hotel inda shi wanda ake cewa mai shiga tsakanin ne ya mutu. Kamun a yi binciken mutuwar kenan, kamun a yi binciken ƙonewar wannan hotel, musabbabin ƙonewar shi, sai kuma aka ga an zo da bulldozer an rusa ma gina hotel ɗin. Wai kuma duk wannan abun mutum guda ake zargi, kuma wanda ma ake zargin nan shi yana can wurin boyo. Saboda haka walawala da rufa ido da yaudara da ake yi a Najeriya, musamman wanda ake zargin wannan gwamnatin ta shahara da shi, to ina ganin shi ne ake yi yanzu. Idan aka ce wai a hukumar ICPC ta gayyaci Gbajabiamila ya tafi, kuma shugaban ƙasa ya ce a gaggauta a yi bincike akan wannan lamarin. Ka ji wani abin dariya, wai yara sun tsinci haƙori. Shin idan aka yi wannan binciken, duk fayil ɗin da aka kawo fada shugaban ƙasa sai ya hau teburin Gbajabiamila, sannan ya je wurin shugaban ƙasa ya gani? Yanzu ana zargin Gbajabiamila da shi aka aikata wannan laifin, kuma an ce a yi bincike a kawo masa teburin shi, shi ya kai ma shugaban ƙasa. Kuma ana son 'yan Najeriya mu yarda cewa idan wannan binciken ya same shi da laifi, aka kawo fayil bisa teburinsa, zai ɗauka ya kai ma shugaban ƙasa ya ce gashi kuma ya aikata laifi. Ai ko dai an rena 'yan Najeriya ko an rena ɗan tsuntsu, a daina yunƙurin cin shi da gashi. Ko an rena 'yan Najeriya, an san cewa in duk kunnen kowa, duk jikin kowa kunnuwa ne, ba wanda zai yarda da cewa wannan abun Mr. Adeyemi ya aikata shi shi kaɗai, babu hannun kowa. Ba mu san ko da da waye ba, amma a tunaninmu akwai manya-manyan gagga na gwamnati waɗanda ke da hannu cikin wannan al'amarin. Kuma in aka kama bincike da nan har saukar Tinubu, babu ran da za a gano waɗannan mutanen. Don haka da majalisar tarayya da maganar shugaban ƙasa da ya yi da cewa a je a EFCC ta yi bincike, da duk wani mai kira a yi bincike, abinda muka ɗauki magana shi, wato magana ce wadda za ta bi iska kamar yadda aka saba.
To Madina, kusan duk wani abubuwa da majalisa za ta yi ko kuma ba za ta yi ba, na sai idan muka tambaye ki za ki fara fashin baki a kai. Kasancewa wato mataimakin kwamishinan 'yan sanda shine ya fara wakiltar babban sifatan 'yan sanda a gaban wannan kwamiti, wato shi Bashir Abdullahi, amma mun sun nuna ba ta gamsu wato da shi zuwansa ba. Dole tana son babban sifatan 'yan sandan nan ya yi wannan aiki da aka sa shi a gaba. Saboda haka me zaki ce mana ƙarin haske a game da tunaninki akan majalisar?
To, suna da gwadawa su yi ƙoƙari su nuna ma al'umma da suka zaɓe su cewa aiki ya kai su wurin. Amma daga ƙarshe, bayan an gama irin waɗannan binciken da ake yi, me ke biyo baya? Shi ne babbar tambaya. A gaskiya za su yi wannan rawar ganin mu gansu a talabijin ana tambayoyi, ana cewa wanda aka gayyato bai zo ba, an turo ƙaramin ofisa, saboda haka ƙaramin ofisa ba zai ba da amsoshin da su suke so su ji ba. In aka gama aka yi rahoton, waɗanda ya kamata su yi aiki akan rahoton, shin suna yi? Rahotanni nawa ne, Aminu, Aka yi a majalisar nan aka zo aka ajiye akan tebur a gaban kakakin majalisa, an kammala bincike, an kawo rahoto an ajiye. Me ke biyo bayan rahoton? Shi ne abin, ba wannan rawar da suke yi ba na wajen bincike. Ni kaina ina wannan tambayar. Duk da daidai wanda na yi a wurin, ina tambayar nan Aminu da kai ma kake mun. Shin bayan an kammala bincike an yi rahoto, me ke biyo bayan rahoto? Gaskiya ne idan ka ɗauki bayanin da Mungadi ya yi na cewa akwai hannayen mutane da yawa iri daban-daban. Duka ba na ƙaryatawa na cewa eh, 'yan Najeriya ga abin da suke gani ga kuma ra'ayinsu a game da irin wannan aiki da ake yi. Wallahi ba zan ƙaryata su ba. Domin tunda in dai aka yi aikin ba a jin sakamako, ba a jin abin da ke biyo baya, wa ake kamawa, wa ake ɗaurewa, wa ake hukuntawa a sallame shi bayan an yi hukunci saboda ya zama izina ga mutane, babu. Saboda haka idan kai yanzu ka ga kamar binciken nan da ake yi ba na gaskiya ba ne, sai in yarda da kai cewa ba na gaskiya ba ne, tunda ni ban ga gaskiya ta bayyana ba. Duk zaman da nake tare da su, za su yi bincike, za a kira a yi bincike. To yanzu tunda ba a yarda da wannan ɗan sanda ba, ana nema su feto janar shi kanshi ya ɗau mataki. Shi ai ba a gayyace shi an ce ya zo ba, an ce ya turo ne wanda ake tuhuma ya zo ya bayani. Bayanin me zai zo ya yi? Ya riga ya faɗa ya ce yana son da shi da Femi Gbajabiamila su tsaya a kotu. Kila yana da gaskiya da wasu abubuwa da zai bayyano da mu ba mu sani ba. Amma kai ka sani, kamar yadda kuma na ƙara gaya maka Aminu, yawancin waɗannan abubuwa idan har aka fito aka riga aka faɗe su, waɗanda ya kamata su ɗau mataki sai su je su kare kansu a baya. Ran da aka ce a fito da tuhuma da rahoton bincike da aka yi, sai a ga ya bambanta da abin da aka fito da yi. Kenan dole za a raina wannan aikin a ce akwai ƙarya cikin al'amarin. To ƙasa ce ta riga ta zama wata irin ƙasa da ba babba ba ƙarami a wajen yin ƙarya da kuma wajen amfani da ƙarfin iko da muƙami da kuɗi, Aminu. Ba yadda za mu yi, mun zama muna ciki mu kawai. Abin da Allah ya ɗora mana shine mu zo mu yi nazari, mu ba da shawara, mu faɗi abin da muka ga shine daidai. Inda muna da ƙarfin cewa eh da an yi wannan rahoton mu kan mu ɗauko rahoton mu ce gashi nan kuma mu tafi mu kai shi inda za a aiwatar da shi. Ai kaga sai mu je mu yi don mu tabbatar mu ja hankalin 'yan ƙasa su yadda da ayyukan da ake. To ni da kai ba mu da ƙarfin wannan.
To ina ganin kila shi Sardauna ko ta shawara da yake ganin zai iya bayarwa, amma idan za a yi aiki da ita to ba mamaki abubuwa su canza.
To a ɗan bambanci na da Mungadi da Madina ba yi da nisa. Dalili kuwa shine ne ina son a yi rahoto, a kira wannan mutumin ya zo ya bayani. Idan ma suka ƙi fitar da rahoto daga bayan bincikensu, mun dai saurari abin da ya ce. Domin akwai abin da kake buƙatan ka ji daga bakin shi Adeniyi Adeyemi Matthew. Dalili kuwa shine ran da aka kamo shi an ɗan haska shi kaɗan ana mai wasu tambayoyi sai ke ce ai na riga na faɗa muku abin da na riga na faɗa muku. Ƙila ka ga wannan ɗan bidiyon. To idan kuma haka ne, akwai wani abin da zai tada ma hankali. Majalisar dattawa ta ƙasa sun ma yi su kafa kwamitin ma an ƙi. Saboda haka ma aka yi ma ina jin ko sanata Kawu Sumaila ne barazanan cin hanci ai kai taimakon ka aka yi aka baka ma kwamitin wannan na harkar fetur. Ya ce eh ya ji amma dai a kawo. Daga ƙarshe gorin da aka yi mai aka ya koma ya ce kai shi ko ba sanata ma zai rayu. To kaga ko wajen Allah mu da muke alƙalanci irin haka za mu ce shi ya fita. Domin ya ce a yi an ce ba za a yi ba. To kawo shi wancan na majalisar tarayya su har sun yi ƙoƙari ma sun ce a kawo shi. Wani mutum ya zo sun ce ba su gamsu bai je a kawo, sun bai ma ƙarshe shi shugaban 'yan sanda awa 48. To abin da zai tada ma hankali Malam Aminu, wannan mutumin da ake zargi akan wannan hukumar ta bogi. Na farko dai kamar yadda ka ji aka faɗa. An ba shi ofishi a sakatariya ta ƙasa, ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati. Akwai sababbin ma'aikata da aka kawo daga wurare daban-daban. Ita kuma shugabar ma'aikaciyar Najeriya ta ce ba ta da hannu.
Ba ta tura kowa ba. Can kuma babban bankin Najeriya sun ce eh, sun buɗe mishi asusu, amma da umarnin ofishin Accountant General. Duk sanda aka turo irin wannan takardan ya zama abu mai doka ne, domin mutane biyu suke iya ƙirƙiro hukuma, daga hukumar zartarwa sai majalisar tarayya. To wannan ta zartarwa ce, to kuma ga takarda na ya yi kobarin abin da suke so su yi. To abin da nake so na ce a nan wurin, yatsa kuma tana nuna shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, wanda an yi yatsa ta nuna shi a wancan lokacin da aka yi rigimar Betta Edu, in ban manta ba. A yanzu ana magana wannan mai Sahara Reporters ɗin ya ce ya kawo wani bayani na cewar ya ma fuskanci barazanar cin hanci ko kuma dukiyar al'umma a wata ƙasa na wajen dala 125,000. Da ƙarshe irin ma dai ya baro ƙasan bayan an janye mishi lasisin shari'a na 'yan shekaru. Ya dawo nan kuma ya shiga harkan siyasa, kuma ya zama har ma gashi ya yi shugaban 'yan majalisar dattawa. Abinda Madina Dauda ta ce, Najeriya ita ce ƙarshen katanga da aka fi renawa domin takawa. To idan ko har ana nuna shi, abin da zai baka tsoro shine kan a kai game da shari'a da shauransu, sai ga shi ita fadar shugaban ƙasa ta yawun mai magana da shugaban ƙasa shine Bayo Onanuga ya fito ya ce wannan shugaban ma'aikata ba shi da wani laifi, an wanke shi. Amma bayan wancan jawabin nashi da shugaban ƙasa ya ce dole ne a bincike shi, ya je hukumar ICPC, amma ko minti 30 bai yi ba shi da lauyansa. Kuma da ya je har yanzu ba a gaya maka me ya ce ba, amma kawai aka ce duk bayanan da ake buƙata ya gabatar. Ai tunda ana faɗin bayanan Adeyemi Adeyemi da yake cewa ya sayi wannan aikin ne wajen naira miliyan 400 ma ya ba da. Tunda ana zargin cewar mai wannan shugaban hukumar bogin nan ya ce ya sayi wannan aikin ne ko wannan kujerar ce da naira miliyan 400. Akwai ma shauran da za a ba, alkawarin da aka yi shine akwai abin da ake cewa take off grant, wato kuɗin da ake ba da a fara aiki ya kai naira biliyan 27. Sannan shi abin da wannan ya fara nema a bashi kashi 48, wanda wannan shi ya haifar da wannan rigimar. To abin da nake so ka sani shine kamar abin da Mungadi ya faɗa, mutumin nan ya zauna da shugaban jakadu na wasu ƙasashe daban-daban, da hukumar ICPC, da shugabannin EFCC da makamantansu. To lillahi wa rasulihi, ta bakin Solomon Dalung ya ce wannan miyan akwai hannun biri a ciki.
To Allah ya sauwaka. To masu kallon mu da kuma sauraron shirin daji kenan wanda yake zo muku da kanin gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ƙarasa sauran batun da ya rage mana. Wato musamman ma matakin da kotu ta ɗauka wajen umartar a rushe katafaren kamfanin na sarrafa ƙwayoyin maye wanda aka ce ƙarfinsu ya kai daidai da hodar Iblis, wanda kuma darajar kuɗinsu da aka kiyasta aka ce ya kai kimanin naira miliyan 480,000. Da aka ce ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci.
Wallahi shugabanni ku tuna, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar daji.
Wutar daji.
Wutar daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar daji. Shirin da harce ke taɓa kanda wani zubin a taɓa alli a gurza washar a gayan wawa da wawuso kankan a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Sada ITV.
Shi muke yi wa kirari.
Maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To mun gadi bari mu duba wannan wato hukunci da babbar kotun tarayya da ke Lagos ta yanke in ta bada umarnin a rushe wannan katafaren kamfani na sarrafa ƙwayoyin maye, wanda aka ce irin ƙwayoyin ma da ake sarrafawa a wannan kamfani wato ya kai kusan daidai yake da hodar Iblis, wanda kuma da yawa sun mamakin ganin irin wannan katafaren kamfani da aka samar har yake wannan aiki da ake magana cewa irin wannan ƙazaman kuɗaɗe har sun kai naira miliyan 480,000, wanda ke wasu na ganin cewa wato lalata wannan kamfani kamar baki ba ne mafita. Ya kamata ce ko gwamnati ma ta ƙwace wannan kamfani ne, in akwai da za a iya sarrafa ya sarrafa ta wani ɓangare zai amfani ƙasa.
Wasu kuma suna ganin cewa ai idan aka rusa kamfanin nan kawai shine zai zama izina ga dukkanin masu sha'awar irin kamfanin a haɗa kamfanoni irin wannan a cikin ƙasa, kamar shine a suke ganin mafi mafita. To za mu so mu ji kai me naka tunanin a kai?
To, wallahi Aminu, wannan al'amari abu ne wanda yake tada hankali kuma yana yamutsa ƙwaƙwalwar duk wani mai son ya yi sharhi a kan shi. Saboda akwai ayoyin tambayar da idan ba an amsa waɗannan ayoyin tambayar ba, duk yadda ka gwane, ka ƙware, ka goge wajen sharhi, za ka rasa inda za ka kama. Kamfani ne aka kafa a cikin Najeriya, aka kashe kuɗi wajen naira miliyan 40,000 da 480,000 wajen kafa shi da sanya masa kayayyakin aiki. Mutanen da suka kafa wannan kamfanin ba 'yan Najeriya ba ne, ma'aikatan wurin da yawansu baƙi ne. To kai ɗan jarida mai son kai sharhi, idan ba a gaya maka waɗannan, aka ansa maka waɗannan tambayoyi ba, ta ina za ka fara? Na farko dai, ba wanda ya isa ya shigo Najeriya sai an ba shi takardar izini. Kuma ba a baka takardar izinin shigowa Najeriya sai ka faɗi me za ka, ba ma Najeriya ba, duk ƙasar duniya za ka je. Ba za a baka takardar izinin shiga ƙasar ba sai ka faɗi me za ka je ka yi a ciki. Sa'an nan a ƙasashen duniya da yawa kana taka ƙafarka cikin wannan ƙasar har ka fito, duk inda ka shiga da duk abin da ka yi, sai hukumomin wannan ƙasar suna bibiya, suna sanin me kake yi har ka fito. To me ya faru a Najeriya? Waɗannan turawan 'yan ƙasashen wajen da suka shigo suka yi wannan kamfanin, wa ya ba su izinin shigowa? Me yasa har yanzu ba mu ji ana binciken mutanen da suka ba su izinin takardun shigowa Najeriya ba? Wa ya ba su takardun mallakar wannan filayen da suka yi wannan kamfani? Wa ya ba su takardun izinin shigowa da injimomi da na'urorin da suka shigo da su suna dafa ƙwaya, dafa miyagun ƙwayoyi a Najeriya? Ina hukumomin da ke shige da fice suna binciken kamfanoni a Najeriya? Su waye aka ɗora ma wannan nauyi? Me yasa har yau ba mu ji an kama kowa ba, ba a ce ma kowa komai ba? Sun zo suna kitsa wannan mummunan aiki, kuma an ce wai a zo a rusa gini, amma kuma ba mu ji an kama waɗanda suka ba da takardar izinin shigowa ba, ba a binciko hukumomin shige da fice a Najeriya ba, ba a yi binciken hukumar da ke raba filaye tana duba ginoni a Najeriya ba, ba a binciki hukumar da ke kula da yadda ake yin magunguna a Najeriya ba. Ba a kama kowane ma'aikacin hukuma akan ba da izini a Najeriya ba. Wannan abun sai ka ce ko da aljannu ne suka zo ga gari suka kafa masana'anta har ta ƙasaita haka, ya kamata a ce mutanen garin ba za a rasa wani boka wanda zai gane waɗanne irin aljanu ne suka shigo kuma yaushe suka shigo. A ce sun shigo sun yi shekara da shekaru har an zuba waɗannan miyagun kuɗi, kai ka san cewa ta tabbata a hukumomin Najeriya zargin da ake yi akwai ƙwararru gogaggu, wato wajen waɗanda suka ƙware, waɗanda aka zarga cewa sun ƙware kuma sun dogara wurin sana'ar miyagun ƙwayoyi. Suna nan ana zargin su kuma an san su kuma an kabar su suna shugabantar jama'a a Najeriya. To tun da ko 'yan Najeriya sun san maduggan miyagun ƙwayoyi a Najeriya kuma suka yarda suka zaɓe su, to ashe idan an ga masana'anta irin wannan wadda aka zuba wuri na gugan wuri naira miliyan 480,000 Aka gina ta, aka sa mata na'urori, ana dafa miyagun ƙwayoyi ana fita da su, ba waje ake fita da su ba ba. Duk miyagun ƙwayoyin nan da wannan na'urar da wannan ma'aikatar ke dafawa ba, a Najeriya ake zuƙe su. ‘Ya'yanmu ne da ƙannenmu har da matanmu na aure ke zuƙan waɗannan miyagun ƙwayoyi, kuma ana ji ana gani. Wai yanzu don an rena mana wayo a ce wai kotu ta ce wai a je a rusa wannan gini, amma bata ce a kama wanda ya ba da izinin a ginin ba, bata ce a kamo wanda ya ba waɗannan turawan abin nan izinin su shigo Najeriya ba, ba a ce a kamo hukumomin da ke kula da buga da safara abin nan ƙwayoyi da magunguna a Najeriya ba, a kama kowa ba. Kai ka san cewa akwai yaudara cikin wannan al'amari, kuma akwai hannun waɗansu manya-manyan gaggan mutane waɗanda ke morewa wajen safarar miyagun ƙwayoyi a Najeriya.
To Madina, lokacin da kika ga wannan hukunci da wannan babban hukunci yanke akan irin matakin da aka ɗauka kan wannan kamfani, me ya zo miki?
Abin da ya zo min rai shine menene ma dalilin da ya sa aka yi ma kamfanin tun farko. An yi kamfanin ne domin ya irin waɗannan miyagun ƙwayoyi. Muna buƙatar miyagun ƙwayoyi ne a Najeriya? Mu muna da ƙungiyar ma da ke yaƙan amfani da miyagun ƙwayoyi. Sai a ce kuma a cikin ƙasa Najeriya inda muke ƙoƙarin yin yaƙi da miyagun ƙwayoyin nan da ke juya kan 'ya'yanmu suke kashe iyayensu akan kuɗi. A ce kamfani na nan wanda aka kafa. Dole ne a bincike dalilin da yasa aka kafa wannan kamfanin. Menene manufar kamfanin? Domin ta yi miyagun ƙwayoyi ne? Menene shugabannin ƙasa suke tunani da za su yi irin wannan kamfanin? Saboda Allah, Aminu. Kenan ai dole ne a duba a gani waɗanda suka yi wannan kamfani suna goyon bayan ta'addancin da ke faruwa a Najeriya, domin yawancin waɗanda ke miyagun halayen nan in ka bibiya ba su a cikin hankalinsu. Suna shan miyagun ƙwayoyi. Kowa na tunanin haka. Har muke kafa ƙungiyoyi da za su taimaka wajen faɗakar da su cewa shan miyagun ƙwayoyi mugun abu ne. Sai ga kamfani, don Allah Aminu, abin dubawa ne wannan. Dole ne a yadda cewa manyanmu na da hannu wajen safarar miyagun ƙwayoyi, in dai har ana da irin wannan kamfanin. Dole ne wallahi, ko ni yanzu na yadda cewa manyanmu na da hannu a ciki, tunda har za a iya samun fili a gina wuri a ce ga aikin da ike yi. A'a, abin damuwa ne ma wallahi, saboda ba kanta kawai bai kamata ba a samu irinsa. Gaskiya ina goyon bayan a rusa.
Amma kila ban sani ba, shi Sardauna kila yana da wata shawara.
Ko tunaninsa zai zama daban.
Tunanin ki zai zama daban akan ɗaki, musamman gari irin wannan maƙudan kuɗaɗe.
Haba da Allah.
An ce ga kuɗi, wani irin kuɗi da aka kashe wajen gina wannan masana'anta, shi ne ma abin ke ba su mamaki. Ina aka abu, wani irin kamfani ne, wani irin kuɗi wannan ƙasa take za ta loda a cikin wannan guri? Kuna ana magana cewa ma inda ma aka je aka gina wannan kamfanin, abin ma ya ba mutane mamaki. Saboda haka kai Sardauna, sai me naka shawara a kai?
A in banda kamfanin matatan man fetur na Aliko Dangote da aka gina a wajen dala biliyan 20 ba a kwanan nan, ban san wani kamfani da aka gina mai yawan kuɗin da ya kai naira biliyan 480 ba a Najeriya. Dalili na na faɗin haka kuwa shine ai shi kamfanin matatan man fetur na Aliko Dangote, in ka je za ka gani ana sarrafa taki a wurin, ana sarrafa fetur na man jirgin sama, kwalta da makamantan wayannan, su kendir, su sabulu, duk abin da ka sani, su taya. Amma wannan kawai ƙwaya ce ta maye, wanda ban yi mamaki ba da aka ce ƙarfin ƙwayan da suke ma ƙera, fama ne ko mining ne suka ce mata, wai ta kai ƙarfin ƙwayar Iblis, wato ta cocaine. To lallai hakika wayannan mutanen, na farko dai ma'aikatan nan da za a samu 'yan gaba-gaba, ya kamata a yi musu hukuncin kisa. Na biyu, kaga akwai hukumar 'yan sanda, suna dole sun san shigowar wannan. Hukumar customs ya kamata su san haka. Shi hukumar immigration ya kamata ta san haka. Ita kanta NDLEA din ya kamata a ce ta san haka. Ita ma'aikatar abin nan na ruwan nan, wato Port Authority, su Shippers Council ɗin nan, su mare Nimasa, makamantansu kenan ko. To ya kamata a ce an san wannan. Hatta 'yan sandan ciki masu farin kaya ya kamata wasu su sun san wannan labarin. Amma abin takaici, an ma ba da fili a kuma jihar Ogun, an kuma gina wannan kamfani ta fare da ta ci naira miliyan 480,000, Kuma an zo yanzu ana cewa a rusa. Ai ni ba na cikin wanda za a rusa. Idan aka rusa, ya za a yi a gane abin da yake ciki? Ai a shiga a duba a gamsar da mutane menene za ake iya yi. Wannan ƙwayan ce kawai ma ake iya yi. To idan mashinan za su iya yin wani abu da zai taimaka wa al'umman ƙasa, sai a yi. Wanda ya kamata a rusa su ne wanda suke da kamfanin nan da wanda suka kawo su, su fuskanci hukuncin rusawa, kisan kai, ba hukuncin ɗaurin rai da rai ba, ko kuma a'a kisan kai, kisan kan ma kila tara taya, domin harbi kawai ba zai ma mutum ba. Gwara a riƙa nan, a riƙa nan, a yaga mutum, mutum ya mutu a wannan lokacin. To in an yi haka zai zama akwai izina mutane. Ai duk bayanin da muke yi daga farkon shirin nan zuwa yanzu akan rashin shari'a ne, hukunta mutane. Idan ana hukunci, a kama ɗan ta'adda a bashi shekara 20 ko 50, ko a ce ɗan ta'adda an bashi rai da rai bayan laifinsa na kisan mutane ne da gangar. An kama me yake da suna, mutum ya yi kamfanin bogi ko kuma hukumar bogi ta gwamnati, akwai mutanen da aka kama misali, a zo a waye gari a musu hukuncin shekara 7, shekara 3, ya kamata su je ɗaurin rai da rai, ko kuma dai bayan ma duk abin da suka mallaka a ƙwace kuma a buga a duniya cewar shi ɓarawo ne. Wannan yanzu ana maganan kamfani irin wannan, mutane da suka zama suna da hannun farko fesan mutane da suke da shi, bai kamata a ce waɗannan mutane kisan kai za a yi musu ba.
Allah ya sauka. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana, a madadin Siyasan Sardauna wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Madina Dauda na da nan kusa da ni, sai Sha'ibu Magadi. Ni Amin Ɗayar ne shirya na gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Eye Africa TV, wacce ta yi fice wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. Amma da sauran gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da kuma ku iya kallon wannan shirin da kuma sauran shirye da muke gudanarwa a wannan tasha a hanyar sadarwar mu na zamani suka hada da Facebook, YouTube, Instagram da dai sauransu. Da haka nake cewa ku jima da yau.